'Yan fashin tekun sun farma a jirgin ruwan ne a gabar tekun Gini, inda suka sace ma'aikatan jirgin guda 15. Matuƙa jirgin dai sun kulle kansu a cikin jirgin, inda 'yan ta'addan suka ɓalle ƙofar da ƙarfi da yaji, abin da ya ɗauke su awanni 6 suna fama. Al'amarin da ya yi sanadiyar mutuwar wani injiniyan jirgin ɗan asalin ƙasar Azerbaijan mai suna Farman Ismayilov. A cikin saƙon da fadar gwamnatin Turkiyya ta wallafa a shafin Twitter, ta ce shugaban ƙasar Recep Tayyip Erdogan ya yi magana har sau biyu da wani ma'aikacin jirgin da ya rage ba a tafi da shi ba, mai suna Farkan Yaren, wanda ya gaya wa shugaban ƙasar cewar masu garkuwa da mutanen sun lakaɗa masu dukan tsiya. Shi dai wannan jirgin ruwan ya bar birnin Ikko a Najeriya akan hanyar sata zuwa Cape Town da ke ƙasar Afirka ta Kudu, kimanin mil 100 daga tsibirin Sao Tome, inda 'yan fashin suka afka masa. Tuni dai gwamnatin ƙasar Turkiyyan ta tsara wasu sojojin kundumbala na musamman da za su yi tattaki har zuwa nan Afirka ta Yamma domin kuɓutar da mutanen nata guda 15 da aka yi garkuwa da su. Lokacin da na tuntuɓi hedikwatar rundunar sojojin ruwan Najeriya, ta shaida min cewar a yau ne ake sa ran za ta fidda bayani akan wannan al'amari. A cewar tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya, Comrade Isa Tijjani, wannan fashin teku a gabar tekun Gini lalle kam akwai abin dubawa.
Isi wannan magana ta fashin jirgin ruwa akan high sea ɗin mu na Western Coast, akwai abin ban mamaki a ciki, domin bana mantawa a shekara ta 2000, zamanin shugaba Obasanjo, nan Amurka suka matsa mutane a kafa Africa High Command, idan aka yi za ta yi taking care na waɗannan matsaloli. An wayi gari da African High Command ɗin ma dai ana yin haka.
Gabar tekun Gini dai ta ɓangaren Najeriya, Gini, Togo, Benin da Kamaru shine mafi hatsari a duk duniya a ta'addanci da aika-aika irin na cikin ruwa, a cewar hukumar kula da sufurin ruwa ta duniya. Ko yanzu menene ya kamata a yi domin a shawo kan wannan al'amari? Dr. Yahuza Ahmad Getso wani mai bincike ne kan sha'anin tsaro a Najeriya.
Kasashen da suke shige da ficin tattalin arziki ta kan wannan gaba dole ne sabunta yarjejeniyar da suka sha sawa hannu a baya. Dole ne a samu fahimtar juna tsakanin shugabannin ƙasashen da wannan abu ya shafa, sannan kuma dole ne shugabannin ƙasashen Afirka su sani da kuma dukkanin inda ya shafi wannan gabar a gyara manufofi na gudanarwa, ya zama akwai adalci da kyautatawa da kuma samar da hanyar da za a rage matsin tattalin arziki da kuma wato samun hanyar da za a samu kwance ɗamarar mayaka waɗanda suka tattara a wannan sansani da kuma wato ƙasashen da suke kewaye da wannan gaba ta ruwa.
Kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.